Masu kallo da saurare, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin nan namu mai suna Ina Kwana. Shirin da ke zuwa muku daga shahararren tashar nan taku mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV. Shirin Ina Kwana shiri ne da kan tattauna muhimman batutuwa da suka shafi rayuwarmu na yau da kullum. Wani lokaci kan tsallaka ƙetare domin jiyo muku ababen ban mamaki, ba al'ajabi da kuma ban sha'awa a sassan duniya baki ɗaya. Sunana Zainab Idris, ni ce zan jagorance ku a cikin wannan shirin. Tare da ni akwai ɗan jarida mai fashin baki akan al'amuran da ya shafi yau da kullum mai suna Malam Sha'ibu, ina kwana?
Shaibu Abdullahi. Tashi lafiya.
Lafiya lau, ya kujiba kujiba?
Ana yi.
Ga nan kuna ta binciko mana abubuwa.
Kuna ta bincike ne.
Allah dai ya saka da alheri.
Kuna ta bincike ne, ku ne 'yan jarida.
To masha Allah. Kafin mu tsunduma tsundum a cikin shirin, bari mu amsa wannan saƙon.
Idan gari ya waye, tabbas duhu na yayewa. Tashar Dimokuraɗiyya TV ta zaƙulo muku wani sabon shiri da zai riƙa zuwa muku kowace safiya tun daga ranakun Litini zuwa Juma'atu babbar rana da ƙarfe 8 na safe. Fitar shirin Ina Kwanan zai riƙa tattauna muhimman batutuwa da suka shafi rayuwarku na yau da kullum.
To madalla, barkanmu da dawowa. To Malam Sha'ibu, duk da dai in ce yanzu muna cikin jihar mu, mu dawo jihar mu ta Kaduna. A inda idan ba mu manta ba, tsakanin kamar sati 6 kenan.
Makonni 6.
Eh, makonni 6, yanda ake ta maganar cewa za a yi binciken tsohuwar gwamnati, wato tsohon gwamnatin Malam Nasiru El-Rufa'i. A bi ta inda yanda ya kashe kuɗaɗe na jihar. Tunda inda wannan gwamnatin take faɗin cewa ya tafi ya bar su da basussuka da dama. To ya kake ganin wannan bincike a inda yanzu ana binciken cewa ana neman naira biliyan 423?
To Malama Zainab, bincike da gwamnatin yanzu take akan tsohon gwamnatin Malam Nasiru Ahmed El-Rufai ba zai yi ba.
Ko me yasa?
Yawwa. A cikin kundi na waɗanda ake tuhuma da wanda ake so jami'an hukumar cin hanci da rashawa su bibiya, ban ga sunan gwamnan Kaduna ba na yanzu, Sanata Uba Sani. Ban ga sunan Hadiza Balarabe, Sabuwa Balarabe ba.
Wannan gaskiya.
Mataimakiyar gwamnan shi ta yanzu. Ban ga sunan kwamishinan tsaro Malam Samuel Aruwan a cikin list ɗin nan ba. Ban ga sunan tsohon kakakin majalisar dokokin jihar Kaduna ba, Yusuf Zailani.
Zailani, wannan haka.
Ban ga sunan kakakin majalisar dokokin jihar Kaduna ba na yanzu, Yusuf Dahiru Liman. Haka ne? Ban ga sunan ministan muhalli na yanzu ba, Balaraba Abbas.
Balaraba Abbas.
Ban ga sunan wasu daga cikin ƙusoshin gwamnati da aka yi da su a baya ba.
Wannan haka yake.
Lissafi ne aka ce an koma tun daga 29 ga watan Mayun shekarar 2015
Sha biyar haka.
zuwa Mayun shekarar 2023 da ta gabata. To, yanzu wanda ya ba gwamnan Kaduna shawara a ɓangaren siyasa na shekara 4, Sanata Uba Sani, kina ganin ya kamata ya tsallake wannan binciken?
Ina.
Sai sa'ar gaske.
Gaskiya.
Kina ganin idan an ce gwamnatin Malam Nasiru Ahmed El-Rufai ta yi handama da Babakere, kina ganin za a yi ba mataimakiyarsa ne?
Ba wannan magana.
Haka ne? Idan an ce gwamnatin Malam Nasiru Ahmed El-Rufai ta yi handama da Babakere, kina ganin ya kamata a ce an cire sunan Sanata wanda aka tura, wanda aka zame tsohon sanata saboda ya ƙi yarda a ciwo bashi, aka ɗauki dukkan baƙin jini aka ɗora shi, je ya sa hannu aka bi dukkan dokoki aka ba jihar Kaduna bashi, kina ganin ya kamata a ce ba sunansa?
sakataren gwamnati?
Malama Zainab, na ɗauka Sanata Uba Sani zai goge baya ya ɗora daga inda aka tsaya. Siyasa Ubangida aka yi.
Wannan haka yake. Kuma haka suka dinga faɗi a baya.
Ya fito ya ce gwamnatin ma Nasiru Ahmed El-Rufa'i ta bashi da tarin basussuka kashi-kashi. Na farko akwai dala miliyan 587. Baya ga wannan akwai naira biliyan 87. Baya ga wannan akwai bashi a ɓangaren 'yan kwangila naira biliyan 115.
Ce jihar Kaduna tana da kuɗi sosai.
Basussuka ne wanda ake bin Kaduna. Kina ji? Wanda Uba Sani ya fito ya ce tsohuwar gwamnati ga abin da ta bashi da shi. Ya zo ya ce grant da aka turo mishi watan da ya kwarmata wannan grant da aka turo naira biliyan 10, an zame mishi kashi 70 cikin 100 an biya bashi da su.
Ya kwarmata, aka buƙaci majalisa ta bincike, ta kafa kwamitin mutane 13. Wannan 13 ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban majalisar Ɗanjuma Harry. Shekaran jiya Laraba aka gama, suka fito da rahoto, suka tara 'yan jarida suka gaya musu. Kuma sun faro lissafi a cikin bayanin shi da kakakin majalisar ya yi, dubawa aka yi tun daga 1960 da aka sami 'yancin kai zuwa shekarar 2014, aka ce ba a taɓa cin bashi ba irin wanda aka ci a lokacin Malam Nasiru Ahmed El-Rufai. Kuma basussuka ne kashi-kashi, an ci a Zenith Bank, an ci a tsallake, an ci a nan gida Najeriya, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Binciken sai ya ce a lokacin mulkin Nasiru Ahmed El-Rufai kuɗin da ake nema naira biliyan 423 sun yi layar zana. Haka ne? Kuma aka kama gwamnatin shi da cin amana da zarar kuɗaɗe in cash tsuransu ba tare da cikakken rahoto ba. Kina ji na? Da handama da babakere. Kina ji ko? Da turka-turka ko kuma da hauma-hauma wajen bayar da kwangiloli. Haka aka ce. Sa'an nan kuma kwamitin ya buƙaci a dakatar da kwamishinar kuɗi ta yanzu, wanda ita ce accountant general shi za bada nasara, wanda ita ce kwamishinar kuɗi na yanzu, da sakatariyar ma'aikatar fansho da garatuti, wace ce Salamatu, da shugaban hukumar bayar da ilimin bai ɗaya ta jihar Kaduna Subeb, suna daga cikin wanda gwamnatin ta ce amma dakatar da su, sa'annan kuma a tura musu jami'an hukumar cin hanci da rashawa. Kina ji? Sa'annan kuma lissafin ya haɗa da Miwa, a wanda shine tsohon mai baiwa gwamnan jihar Kaduna shawara a ɓangaren kafafen yaɗa labarai. Haka ne? Shi kuma akan kwangilan gidan rediyo na KSMC, wannan kwangilan da aka bayar. Dukkan waɗannan badakalar da kike gani ana yi, Malama Zainab, tabbas jihar Kaduna akwai bashi. Amma sanda ma Nasiru Ahmed El Rufa'i ya zo, magana muke ta gaskiya, duk Najeriya ba inda yake jihar Lagos da jihar Kaduna yawan bashi. Haka ne? Kafin ma Nasiru Ahmed El Rufa'i ya karɓi mulki, haka magana take a shekarar 2015, amma yin shekarar 2015. To wa'annan basussukan da aka ciwo suna ina? Kenan bashi ma ana cin shi a gan shi ko ɗan yaya. Kuma akwai bashin da ake ci a neme shi a rasa. Lokacin da kakakin majalisar yake karantowa ya ce ko dai basussukan da Malam Nasiru Ahmed El Rufai gwamnatinsa ta karɓo, ko dai ba a yi amfani da kuɗaɗen da aka karɓo yadda ya kamata ba, ko kuma an karɓo su ba yanda tsari ya bayar ba. Kuma sun ce dukka basussukan nan da gwamnatin Malam Nasiru Ahmed El Rufai ta karɓo ba a bi ƙa'ida da dokar tsarin kundi na karɓo basussuka ba na ƙasar nan. Kuma za a daddatse, gwamnatin majalisa ta bada shawarar a daddatse dukkan wasu hanyoyi da waɗannan bankukunan suke zarar kuɗaɗe na ruwa da kuma kuɗaɗensu da za a mai musu na maganar bashi. Malama Zainab, abin da na so Sanata Uba Sani, Malam Nasir ɗan adam ne kuma ajizi. Kuma ni a matsayina ɗan jarida ba goyon bayan Nasir Ahmed El Rufai nake ba, bana goyon bayan kuma Sanata Uba Sani, amma ina tsoruwa akan gaskiya da kuma abin da ya kamata.
Wannan gaskiya ne.
Duka kafafen sadarwa sun ɗauka akan Malam Nasir ya ci amanar jiha, ana neman kuɗi a hannun shi, a handama da babakere, an zazzari kuɗaɗe in kashi, an tuttura wa wasu kuɗaɗe ta wasu asusu ba tare da cikakken rahoto ba da sauransu da sauransu. To, nawa ne gwamnoni aka kama su dumu-dumu a shari'ance, a dokance, kotu ta yanke musu hukunci, an kama su da handama da babakere, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yafe musu gabaki ɗaya kuma ba su dawo da kuɗin ba. Idan aka ce jiha kamar Kaduna ta ci gaba da zama a yadda take, ba zai ba. Babu wani gwamna da ya isa ya tafiyar da gwamnati a Najeriya bai ci bashi ba.
Wannan gaskiya.
Haka ne?
Haka yake.
Malam Nasiru Ahmed El Rufai da Sanata Uba Sani suna da kusanci na gaskiya da gaskiya.
Ba katse ka ba ma na yi a inda a wurin yaƙin neman zaɓe. Shi da kanshi Malam Nasiru El Rufa'i yakan tashi yakan ce Malam Sanata Uba Sani amini na ne, abokina ne, tare muka yi aiki.
Ba yaro na bane.
Ba yaro na bane. Kuma gwamnatin nan da na yi da shi muka yi. Wa gashi kuma yanzu shi zai ɗora. Kuma zai ɗaura ne akan inda ya iji.
To kin ga duk irin waɗannan abubuwa An a'aje wasu ayyuka da Malam Nasiru Ahmad El-Rufai ya ɗauko da sauransu. Ni tunanina Sanata Uba Sani zai kira Malam Nasiru Ahmad El-Rufai shi da shi su zauna. Kuma na yi tunanin da Sanata Uba Sani ya dinga ƙoƙari bari ya karɓi mulkin jihar Kaduna, na ɗauka ya kintsa. Na ɗauka zai tara dukkan ƙalubale. Ana siyasar Ubangida ta tasiri, amma mafi yawancin siyasar Ubangida da ake ba ta da tasiri. Misali, ki duba Baba Gana Umara Zulum da shi da Kashin Shatima. Yanzu Baba Gana Umara Zulum ya cika shekara 5 yana gwamnati, ko da wasa kin taɓa ji ya fito ko cikin yaran 'yan social media sun soki Kashin Shatima? Babu wani gwamna da ya isa shekaru 8 a ce babu kashi a duwawunsa. Haka ne? Ina mai tabbatar miki cikin rahotannin da majalisa ta gama tattarawa akwai waɗanda yanda muka ji su a rediyo haka shi ma Man Nasir Ahmed ya ji su a rediyo. Handama ce da babakere suke magana a kai, badakalar kuɗaɗe, cushe a kasafi da dukkan abubuwan da suka kamata. Kuma wannan alƙalma sai da suka koma baya tun daga shekarar 2015 zuwa shekarar 2023. To ni a cikin bayanin nan gabaki ɗaya ban ji inda aka ce Man Nasiru Ahmed Rufai ya yi ƙoƙari ba. Ban ji inda aka ce Man Nasiru Ahmed Rufai ya kamanta gaskiya ba. Ban ji inda aka ce Man Nasiru Ahmed Rufai dattijo ba ne. Ban ji inda aka ce Man Nasiru Ahmed Rufai ya aiki da jajirtattun mutane irin su Sanata Uba Sani da Hadiza Sabuwa Balarabe da shi kakakin majalisar na yanzu da sauransu.
Haka. Tunda duk a lokacin Duk a tare suke.
Duk tare. A ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC duka sun zo ne a baƙi. Man Nasiru Ahmed Rufai ya zo ne a baƙo a jihar Kaduna, ya karɓi mulki a hannun jam'iyyar mai adawa ta PDP. Haka ne, Sanata Uba Sani yana can a Abuja, Man Nasiru El Rufai ya ba shi haƙuri tunda gogagge ne a siyasa Sanata Uba Sani. Ya san me yake
Wanda ya san me yake zai ƙoƙarin ya nemo wanda yake jajirtacce kuma gogagge.
Haka ne, kuma ni har yau a matakin nan da ake har yanzu ban ji inda ma Nasiru Ahmed El Rufai ya taɓa sukar Sanata Uba Sani ba. Idan na waiwaya baya, lokacin da ma Nasiru Ahmed El Rufai ke so ya zame Sanata Shehu Sani a mukamin Sanata Kaduna Central.
Kaduna Central.
Ya ɗauko Sanata Uba Sani ya ɗora shi a wurin saboda a cimma muradin sanya hannu a karɓo bashi da dukkan abubuwan da ya kamata a yi saboda Kaduna ta samu abin da ya kamata. Babu irin baƙin jinin da Malam Nasiru Ahmed El Rufai bai ba. Wannan rigimar an yi ta har gaban shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Amma da yake Malam Nasiru El Rufai yana da hujjoji, ya yarda da gogewar Sanata Uba Sani, ya yarda da haɗin kai a tsakaninsu, ya yarda da jajircewar shi, ya yarda cewa ya fahimci inda shi ya dosa na ganin cewa an ciyar da jihar Kaduna gaba. Aka shiga aka fita aka zo aka kada shi, ya ma fita daga jam'iyyar saboda dole a jam'iyyar APC ta ɗaya da Sanata Uba Sani, Sanata Uba Sani ya ci. Kuma Sanata Uba Sani shi ne mafi yawan wanda ya kai ƙuduri zauren majalisa a majalisar lokacin da suke majalisa. Muna ganin majalisa ta tara ne ko ta 10? Ta tara. To saboda haka Malama Zainab, wannan nake ganin tsakanin Malam Nasiru Ahmed Rufa'i da Uba Sani da kuɗaɗen da majalisa ta binciko da waye, ina tunanin su ne mafi sauƙi da za a iya gano su, da za a iya tuntuɓa, da za a iya bin diddigin yadda aka yi amfani da su. Haka ne, babu wani gwamna, barin ƙara maimaita miki, babu wata gwamnati a ƙasar nan da ta isa ta zo ta gama salin alin ba tare da ta ci bashi ba. Amma duk da haka Malam Nasiru Ahmed Rufa'i an yi kurakurai, ba na goyon bayan shi. Ba ni ɗan jarida ne, ina tsakiya ne inda gaskiya take.
Tunda duk inda gaskiya yake za a fito a bayyana wa jama'a.
Ma Nasiru Ahmed Rufa'i yana da sauran damar da zai zo ya bayani dalla-dalla. Kuma ni a irin gogewa da ƙwaƙwalwa irin ta Malam Nasiru El Rufa'i, kai Malama Zainab, kai ƙwaƙwalwa irin ta Malam Nasiru Ahmed El Rufa'i ya da irin wannan fata-fatan da majalisa ta zo da shi. Ɗan adam ne zai yi, amma kai ina.
To ai abin tambaya a nan shine, Malam Sha'aibu, duka waɗannan da suke cikin zauren majalisar nan, da wanda suka jagoranci wannan binciken, da waɗanda suke faɗin a yi binciken, suna ina duk wannan abin ya faru ba su yi maganin abin ba? Sai yanzu, koko su ma lokacin ila an amso an ba su ne su ma sun rufe baki ne, koko me ya kawo haka?
Allah masani, amma ni dai abin da na sani tsakanin Malam Nasiru Ahmed El Rufa'i da Sanata Uba Sani, idan an shiga makunya za a ji.
Wannan gaskiya.
Abokai ne, goge wasu ɗaya, tare aka gwamnati da Sanata Uba Sani. Ya kamata idan majalisa za ta yi bincike to in ga sunan Sanata Uba Sani.
Da mataimakiyarsa ta yanzu.
Wannan gaskiya ne.
Da ministan muhalli da aka tura.
Wannan haka.
Haka ne, da mataimakin gwamnan babban banki Muhammad Sani Dattijo.
Da kuma
da Yusuf Zailani. Da Yusuf Dahiru Liman na yanzu da sauransu.
Da na tsaro.
Da na Samuel Aruwan da sauransu. To dukka ya kamata a ce an bi diddiki. Sa'annan kuma ma Nasiru Ahmed Rufa'i yana da damar da zai zo ya kare kansa, duk da ya danganta haka da siyasa kuma ya ce bai da na sanin gwamnatin su ba, amma ya kamata a idan an ciza, Malama Zainab, to a furza.
Wannan haka yake. To Allah Ubangiji ya samu dace, ya kawo mana mafita a wannan jiha tamu baki ɗaya. Masu kallo, kada ku manta kuna tare da shahararren tashar taku mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV a cikin shirin nan na Ina Kwana. Kafin nan bari mu ɗan yi ratsi.
Dimokuraɗiyya TV adon ƙasa. Ku ci gaba da kallon shirye-shiryenmu a cikin sa'o'i 24 domin ilimantarwa da faɗakarwa. Ga kuma labaran duniya har da rahotanni. Ku ziyarce mu a shafukanmu na sada zumunta na zamani kamar su Facebook, YouTube, TikTok har ma da Instagram, ko a yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com. Dimokuraɗiyya adon ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. To Malam Sha'ibu, mun gama da batun.
Mun taɓa dai.
Mun taɓa dai, dan dai wannan ba zai gamu ba tunda kusan tunda aka kafa wannan kwamiti kullum ake ta bibiyan abubuwa. Har yanzu dai har sai mun ji inda abin zai tsaya. Kuma duk wanda suke bibiyan mu, in Allah ya yarda abin da ke wakana insha Allah.
za su ji
To sai kuma muna zaune sai mu dawo ɓarayin ilimi, wanda aka ce shine gishirin zaman duniya. A inda hukumar ilimi ta ƙasar mu nan suna kukan cewa ƙalilan ne daga cikin yawancin 'yan arewa, ko in ce 'yan arewan mu, suke fahimtar karatu, musamman na turanci da na lissafi, suke gane ƙananun ma lissafi ake magana.
Malama Zainab, alƙaluman da suka fitar kashi 70 cikin 100 na ɗalibai ba sa iya fahimtar yaren Ingilishi
da kuma
lissafi mai sauƙi. Kuma a cikin wannan alƙaluman kashi 49 cikin 100 ba sa
iya
fahimtar Ingilishi. Sannan kuma 55 cikin 100 suke a ɓangaren lissafi.
su kuma ba
Alƙaluman da aka fitar a baya, duk duniya, Malama Zainab, duk duniya ba inda ya kai arewa yawan yaran da ba sa zuwa makaranta.
Wannan haka yake.
Haka ne?
Haka yake.
Me yasa zaki mamaki idan an ga wannan alƙalami, duk da dai hasashe ne?
Wannan haka
Haka ne? Wata rana ina da mai gida a BBC, Zahraddeen Lawan. Sai ya kira ni ya ce min, "Sha'ibu, eh, alƙaluma sun nuna cewa kaso mai tsoka na ɗalibai sun faɗi jarabawar sharan fagen shiga jami'a JAMB. Ina so ka sama min matasa in ji muryarsu, zan haɗa rahoto gobe." Kin ga ya kira ni ne ya san zan iya bashi gudunmawa kuma na san me nake. Dole in aka baka wannan assignment ɗin, mai gidanka da gogewa irin ta BBC, sai ka yi tunani saboda za ka yi abu mai kyau. Kin san da na tashi ya na yi? Sai da na bari sai da yamma matasa 'yan shekaru 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 suna tsallaka filin ƙwallo. Sai da na bari na je na tar da su kamar su 40. Wallahi Malama Zainab, da na fara irga ina ganin sai da na irga 22, ba wanda ya iya cimma 170 matakin shiga jami'a. Kina ji? Wannan JAMB da aka rubuta a wannan shekarar, ina ganin kashi kusan 85 ba su samu abin da ake, sun samu ƙasa da 200. Haka ne? A cikin wannan an samu yaron da baban shi iko tse ta cikin lambobin shi na zama ɗan ƙasa, wato NIN, ya taya shi rubuta wannan jarabawa.
Wannan haka yake.
Malama Zainab, ta yaya kike sa ran wai tsaya nawa ma ƙasar nan take yin budget a ɓangaren ilimi? Haka ne? Me Najeriya take da shi na nuna a idon duniya da za a iya cewa an goge a ɓangaren ilimi? Bari ki ji, karatun ɗan Najeriya baiwa ce.
Haka yake.
Inda za ki gane karatun ɗan Najeriya baiwa ce, ƙasashen duniya da suka ci gaba da suke da modern gadgets, wato kayayyakin aiki na zamani da likitocin Najeriya suke alfahari.
Wannan haka yake.
Ok, idan ba baiwa ba, waye ya isa ya ɗauki ɗan Najeriya je ya Ya kai shi gaban Turawa ya ce wannan ya iya fiɗa.
Ya kuma
ya yadda da shi kuma ya feɗe shi.
Ya kuma yi mishi komai.
An taɓa zuwa akwai wani mai hannu da shuni, Malama Zainab, bai da lafiya, sai aka kira mai wani babban likita, sai ya ce mai eh ya gajiya, da ya mai bayani ya ce mai ina ƙasar waje. Ka yi haƙuri zan dawo ranar kaza ga watan kaza, idan na zo zan duba ka. Sai suka matsa da waya, ya ce kwantaragi ne a nan, ba kamar Najeriya ba ne za ka yi a nan za ka yi a nan. Sunan in ka tsaya guri ɗaya tsaya guri ɗaya, ka zauna rana kaza ga watan kaza zan zo, kuma cutar nan ba za ta maka tasiri ba har sai in zo in duba ka. Sai suka ƙi haƙuri. Sai wani yaron shi ya zo daga Abuja, kaza kaza suna da kuɗi kaza kaza, wannan ilimi ne, mu tafi. Suka tafi Germany. Suna zuwa asibitin da za a duba shi sai ga wannan likitan ne dai da ya ba shi haƙuri, ya ce ya yi haƙuri ya dawo, shi ya gani. Idan misali a nan zai kashe 50,000, a can sai ya kashe miliyan 5.
Wannan haka yake.
Gogewa ilimi ta ɗan Najeriya kenan. Saboda haka Malama Zainab, ni ban ji mamaki ba. To amma masu tara alƙaluman nan ban ce sun yi kuskure ba, amma wai me isa dukkan wannan rigimar a arewacin Najeriya ake gama ta?
Wannan shine abin tambaya.
Shin akwai wanda ya kai ɗan arewa Hausa Abin nan Hausa Fulani kaifi a ɗauka da basira da ƙwaƙwalwa?
Fulani
Duk wannan alƙaluman ba sa biyowa ta kudu ko dai a'a kawai alƙaluman a nan ake nuna saboda 'yan arewa sun fi yawa?
Sun fi yawa a
Saboda haka Malama Zainab, wannan ku ne iyaye mata da iyaye maza da gwamnati da masu ruwa da tsaki da dukkan wanda abin da ya shafa ya kamata su tsaya tsayin daka dan ganin cewa an dinga samun sauye-sauye na alƙaluman da ake da su na gazawa da ake samu a ɓangaren ilimi.
To ai za ka ga sau tari da dama a yanzu haka mu nan yankinmu na arewa Allah ya yi mana basira. Za ka ga yaro ne da basira da ƙananun shekaru ya haɗa wasu abubuwan kimiyya da fasaha wanda zai taimaki ƙasa. To maimakon mu a yankinmu ɗin manyanmu ko shugabanni a tallafa ma wannan yaron.
A tallafa, a taimaka mai, advancing karatun shi.
To wallahi yanzu in kana zaga kafafen sada zumunta za ka ga irin waɗannan yaran da Allah ya musu kaifin basira.
Sadarwa.
Za ga yaro ne bai gama firamare ba ya gina maka taswiran ƙasar nan gabaki ɗaya.
Ko ka ga ya gada sama.
Ya kuma ya gada ko ya fitar da wani Kuma so za ka ga kuma in aka kunna ta fa za ta yi motsi, za ta tafi.
Ko ya mota, ko ya wata sola sola. ko ya fitila. Ƙwarai kuwa.
To ka gaya mun wannan yaron idan har da a ce ya samu mishi rayuwar shi, ka gaya min me.
Ya samu ɗaurin gindi, aka inganta mai rayuwarsa.
Kuma mafi yawan irin waɗannan 'ya'yan za ka ga irin 'ya'yanmu ne talakawa. Ya bance 'ya'yan masu hannu da shuni ɗin babu ba, amma su da su ɗin dan za mu iya cewa ba su, inda da su babu wani mai hannu da shuni da zai ce yau ya ga ɗan shi ya ƙirƙiri wani abun wanda za a yi alfahari da shi a ƙasa, bai ƙoƙarin ya fitar da shi ba.
Ƙwarai kuwa.
To mu kam 'ya'yanmu saboda to ba ƙarfi. Sai kaga akwai ran da wallahi wani da ya ƙirƙiri, ni akwai abin da na gani a social media, abin gunin ban mamaki, yaro ne ƙarami. Wallahi wani a cikin comment ɗin shi da ya mayar sai ya ce ba dai ɗan arewa ba ne, gobe yaron nan zai koma sai da fiyo wata da tallan gyaɗa a titi. To babu.
Babu. Oh, yes.
Gabaki ɗaya 'ya'yanmu, 'ya'yan talakawa yanzu mafarkinsu wanda zaka ga sun samu mafarkinsu ya abin nan gaskiya da wuya, sai dai mai rabo.
Ikon Allah.
Sai mai rabo. Kuma wannan matsalan zaka ga shi yasa komai a ce ni ma koran nan ne wannan tambayar, wai shin Najeriya arewa ce kawai babu kudu? In matsala ne na kidnapping a ce arewa, matsalan ilimi arewa, Talauci arewa, rashin abinci, Komai da ka sani, duk wani matsala idan aka zo aka ce Najeriya sai a ce arewa.
Talauci. Rashin abinci mai gina jiki.
To me ya kawo haka? Shin arewan nan ba mu da shugabanni ne? Ba mu da masu hannu da shuni? Ba mu da masu faɗa a ji ne? Ko me ya kawo haka? Kaga wannan dole ka zauna kai ma kanka tunani in za ka duba. Yanzu ka duba ka gani makarantu yanzu, makaranta yanzu kusan makarantun firamare ɗinmu idan ka kalle su yanzu wani kawai sai dai kawai Allah dai ya kyauta.
To Allah ya kyauta, Malama Zainab.
Yanzu in dai ɗanka, in dai baka da kuɗi a arewaci dai gaskiya za ga ilimin dai sai a hankali.
A Najeriya ce gabaki ɗaya, Malama Zainab, in baka da kuɗi baka da su, in kana da su kana da su.
Wannan haka yake.
Ɗan uwanka ma zai yana da kuɗi sai ya da gaske ya taimaka maka.
Yana da shi ma. Akwai ɗan uwan da bai so ya dawo cikin ƴan uwan shi saboda kai ɗan uwan shi su ce yana da shi.
Ƙwarai kuwa.
Zai taimaka musu.
Ƙwarai kuwa.
A yanzu ga baki ɗaya ba wani wanda ya a'a ai ɗana Allah bai hore mishi wannan basiran ba. Ɗan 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 uwana ne Allah ya hore mishi, to ina da halin da zan shiga gaba.
In mara mishi ya kai ga gaci, sai in ki, saboda ba ɗana ba ne, saboda idan ya je zai sa sunan wane ne, ba sunana zai sa ba, kuma ni ne na mara mishi. Ko kaga a'a, a mara maka ka zama mutum, gobe baka da ikon kai motsi na kanka, sai a ce da ba din ni ba yaushe zaka samu wannan.
A goranta ma mutum.
To kaga wannan wasu masu zuciyan kar a goranta musu, to sukan haƙura da neman abin sai yayin da Allah ya ba su nasu su yi. To kuma za ta iya yiwuwa lokacin da Allah ya ba su shekaru, wasu hidindimu, wasu abubuwa sun wuce haka. Za ka ga Malam Sha'ibu duk irin waɗannan abubuwan ne suke faruwa. To amma ya kamata a ce 'yan arewa mu duba mu gani menene matsala, kuma ta wani hanya za mu bi domin magance waɗannan matsalolin, domin mu samar ma kanmu mafita. Saboda ko da yaushe idan aka tashi kar a ce arewa. In dai da gaske muna da kishin arewa, ya kamata a ce mu farka daga baccin da muke To amin.
To Allah ya sama mana mafita mana.
To masu kallo, kun dai ji yanda shirin namu ya kasance. Duka duka a nan za mu ja nan za mu shirin namu, da fatan waɗanda aka yi domin su za su ji kuma su gyara. Allah Ubangiji ya samu mana mafita. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, sai kuma waɗanda suka sada mu da ku kuka ji mu kuka gan mu, masu tagwayen suna Ibrahim Makama da kuma Ibrahim IBY. Sai wanda ya gyara mu kuka gan mu kuka ji mu rangaɗas, Malam Aminu Almuhandis. Sai baƙonmu na wannan lokaci na wannan rana, ɗan jarida mai fashin baƙi akan al'amuran da ya shafi yau da kullum, Ni Zainab Idris muke cewa ina kwana.
Shaibu Abdullahi.